Jama'a, ku zo mu yaba wa Ɗan Bello kuma mu masa addu'a da fatan alkhairi. Dan Allah, duk wanda ya ga wannan bidiyon nawa ya daure wa Ɗan Bello addu'a, domin addu'ar al'umma tana da matuƙar muhimmanci a gare shi. Ɗan Bello ya ɗau nauyin gyara wani aji na primary school a jihar Kano, wanda wannan shine ajin lokacin yana a lalacen shi. Wannan shine ajin lokacin an gyara. Kuma abin ba da mamaki, ya gyara wannan ajin ne akan naira miliyan 4,100,000 kacal. A cikin aljihunsa ya zare ya yi wannan gyara ƙarƙashin jagorancin wani abokinsa tun na yarinta. Jama'a, Ɗan Bello ya cancanci a masa addu'a kuma a yaba mai. Domin a kullum tunanin Ɗan Bello ta ya zai wayar da kan al'umma su fahimci cewar shugabannin nan namu ba ta mu suke ba, ba lissafin mu suke ba. In har za a gyara ajin firamare a kan naira miliyan 4,100,000 kacal, ya kake ganin in gwamnati ta waiwayo kan primary school, a cikin nawa za a kashe dududu a gyara? Dududu kuɗin da za a kashe ba lalle ya kai kuɗaɗen da suke ɗauka su je su ba da kwangiloli ba. Ka ji an faɗo wasu ƙazaman kuɗi wanda kai hankalinka ba lalle ya ɗauka ba. Lalle shugabanninmu na Najeriya suna cutar da mu. A kullum Ɗan Bello tunaninsa faɗaɗuwa yake a kan mutanen Najeriya. Domin duk mutumin da yake a wata ƙasa, musamman kuma ana kyautata mai, yana baƙin cikin ya ga yacce ƙasarsa take cikin wani hali. Allah Ubangiji ya saka a Ɗan Bello da alkhairi. Kuma ku daure, ku daure, kuɗin da ake gyara firamare ba shi da yawa. Ko a unguwarku ne, firamarin da kuka yi attending, inda za ku iya ku haɗa kai ku tara kuɗi ku je ku gyara firamare, za ku iya. Allah Ubangiji ya ta saka wa Ɗan Bello da alkhairi.